Zalunci ya ɗore. Hakikanin gaskiya, duk wanda ya san harkar siyasa ya san cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya zalunce mu, mu 'yan Kwankwasiya, kuma ya ci amanar mu, kuma ya yi mana butulci. Yau mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci. Don haka wannan butulcin ba zai bari, ba zai faɗi ƙasa ba, kuma Allah ba zai bar shi ba. Allah zai nuna musu cewa shi Allah Allah ne, kuma baya barin zalunci, kuma Allah ba zai ba da dama butulci da cin amana ya ɗore ba. Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga manzon tsira, Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, sunana Honorable Comrade Musa Gambo Hamisu Dan Zaki, shugaban Kwankwasiya na jihar Kano. A yau ranar 3 ga watan 2, shekara ta 2026, nake amfani da wannan dama domin yi wa al'ummar musulmi da al'ummar jihar Kano barka da shigowa wannan watan azumi namu mai alfarma, wannan wata mai albarka. Muna addu'a Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan azumi. Allah kuma albarkacin wannan wata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Allah Ubangiji ya biyo mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugabancin Najeriya. Allah ya shiga cikin lamuransa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karya dukkanin maƙiyansa na fili da na ɓoye, Allah ya karya su. Bayan haka, a wannan gaba nake so na yi amfani da wannan dama, wani abu da ya bani mamaki ga wani mutum da na gan shi mai karyar shi comrade ne, wani sabon ɗan siyasa, iya ta harma gaza da zantuttuka, surututtuka kala-kala akan jam'iyyarmu mai albarka ta NNPP da kuma jagororinmu. Shi wannan mutum, duk mutumin da ya san harkar siyasar jihar Kano isan irin gwagwarmayar da aka fito, ba ma daga 19 ba zuwa yau. A shekarar 2023 da aka fito aka yi gwagwarmayar zaɓe, ba wanda ya san waye wani Comrade Wayya, Ibrahim Waiya, a cikin harkar siyasar NNPP ko harkar siyasar jihar Kano. Mutum ne dan civil society wanda ya iya shirya packaging, da kullum ba shi da buri sai packaging abubuwa na ƙarya na shirme su ne a gabansa. Babu wanda ya san shi a harkar siyasar Kano, amma ya taking advantage lokacin da ana harkar shari'a, ya fito ya shirya zanga-zanga. Ita ma wannan zanga-zangar da ya shirya, ya shirya zanga-zanga ce ta neman kuɗi, ta packaging ce ta neman kuɗi, amma bai shirya wata zanga-zanga ta zo a gani ba. Babu wani impact da zanga-zangar ta bayar da ya yi. Kawai ya shirya zanga-zanga ne, ya karɓi kuɗi ya sa aljihunsa. So amma mun ji shi yana fitowa yana ta maganganu wanda shi in aka tambaye shi, in ka tambaye shi ya aka yi aka kafa wannan gwamnatin, bai sani ba.
Makarraban gwamnatin jihar Kano na ganin yana da ɗaya daga cikin waɗanda suka jajirce wajen kafa gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf.
To wai san shi a harkar kafa gwamnati? Duk mutumin na baki assignment, duk wani mutumin da aka yi harkar gwagwarmayar siyasar kafa wannan gwamnati, ba na cewa daga 19 zuwa daga 19 zuwa zaɓen 2019 da aka yi, a ina magana a zaɓen 2023, waɗanda ma suka shigo aka yi zaɓen da su. Ba ma magana wancan already shi ma bai ma sanya aka yi ba, yana can yana abubuwansa. Amma a zaɓen 2023 mai aka yi, babu wani mutum da ya san cewa wane ne wani Wayya. Duk wanda muka yi harkar gwagwarmaya kafa wannan gwamnati ba a san Wayya ba, amma ya zo yana ta faɗan maganganu wanda ba su da ma'ana, ba su da inganci. Bai ma san shi menene siyasa ba. Ya je lokacin da yake ake ta waɗannan abubuwan, ya je ya yi wani magana zanga-zanga. Ita wannan magana zanga-zanga da yi, kamar yadda na faɗa, packaging ya yi, amma ba abin da ya sani. Kuma yanzu da yake magana yanzu, duk mutumin da zaka tambaya, mafi yawa daga cikin makarban gwamnati, in ka tambaye su wai ya dan wace local government ne, ba wanda zai iya gaya maka ya ce wai dan Dala ne. Babu wani mutum da zai kawo maka ya ce wai ya dan garin Dala ne, ba ma su san shi ba. Kuma su yan Dalar, ka je ka tambayi yan Dala, ba ma yan Dala ba, yan Adakawa ma a mazaɓarsa, ka tambaye su ka ce wace area gudunmawa Ibrahim Waiya ya bayar a lokacin zaɓen 2023 da aka yi na mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf? Wace irin gudunmawa ya bayar? Bai ba da gudunmawa komai ba, ba abin da ya bayar, ba abin da ya sani a harkar siyasa. Ya zo ya taking advantage ne, dama yana neman mukami. Kin san yan neman mukami suna da yawa. Yanzu kamar wannan baristan ne, wani Muhuyi Magaji Rimin Gado, dukkansu 'yan neman mukami ne. Mun samu labari yana ta wannan abubuwan da yake yi, yana yi ne wai don a bashi kwamishina na security. To ni ina faɗa, babu wani mutum a jihar Kano ko kuma babu wani shugaba da zai ɗauko Muhuyi Magaji Rimin Gado e bashi mukami, sai wannan shugaban in dai irin tunaninsa ɗaya, ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa sai dai irin na Muhuyi Magaji Rimin Gado ne.
Yau gashi an waye gari.
Kuma duk wanda isa Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yi ƙauri gurin cin amana da butulci da ƙarya da yaudara. So duk mutumin da kika sani zai ɗauko Muhuyi Magaji Rimin Gado ya bashi mukami, so wannan mutumin irin kwakwalwarsa ɗaya da ta Muhuyi Magaji. Ba wanda zai bashi mukami sai wanda yake irin ƙwaƙwalwa iri ɗaya tasa da kuma tunani iri nasa. So in ma gwamnati ta ɗauke shi ta bashi kwamishina na security da yake ta nema, ba abun mamaki bane ba, domin dama gwamnatin gabaki ɗayan ta kaco kan mun ga layin da ta shiga, ta shiga layi ne na butulci da cin amana.
Baka ganin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ayyana ficewarsa daga jam'iyyar ku ta NNPP Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a matsayin cewa don ya karɓo wa al'ummar jihar Kano aikace-aikacen raya ƙasa da kuma haɓaka tattalin arzikin jihar, shine dalilinsa na kuma jam'iyyar APC, ba wai wani dalili ba?
To, wannan dai magana ce da ya faɗa da fatar bakinsa, amma a zahiri ba haka take ba. Domin duk wanda ya sani ko duk mutumin da ya san Kano da karan da aka kafa gwamnatin APC zuwa yau, babu wani aiki da gwamnatin Tinubu ta yi mana a jihar Kano. Sannan kuma abin da ake magana a yanzu, babu wani abu da ya canza bayan ya shiga jam'iyyar APC. Kuma ba na tunanin akwai wani mai hankali a jihar Kano da tunani wanda hankalinsa da kwakwalwarsa sun ishe shi, ba ma a jihar Kano ba, a arewacin Najeriya, da zai ƙara zaɓen jam'iyyar APC, domin jam'iyya ce wadda bata kawo mana wani ci gaba a arewacin Najeriya da jihar Kano baki ɗaya ba. Naka komawarsa APC da shi da makaraban da suka tafi, wata komawa ce suka yi don raɗin kansu, ba don al'ummar jihar Kano ba, domin al'ummar jihar Kano ba su zaɓi jam'iyyar APC ba, kuma ba sa son jam'iyyar APC. Kuma wannan zai tabbatar muku da haka idan Allah ya kai mu kakar zaɓe ta 2027, shekara ta 2027, za ku gani duk mutumin da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara dawowa da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ko ɗan takarar gwamna, shi wannan mutumin shine zai ci wannan kujera ta zaɓen da za a yi a jihar Kano. Kuma insha Allah muna sa rai mai girma jagora zai zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2027 da yardar Allah.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi iƙirarin cewa da yardar Allah sai sun mai da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf kujerarsa a tenuwa ta biyu. Ya kuka kalli wannan magana tashi a matsayin ku na 'yan Kwankwasiya?
To ai ba su ne masu yi ba. Dama abin da kullum suke faɗa, kin san su kansu waɗanda suka koma APC, kamar in suka yi wani abin sai ga kamar ba daga cikin mu suka fita ba suka tafi. Kullum huɗu da ake musu kafin zaɓen 2023, zaɓen 19 da 2023, sun yarda cewa ba su da jama'a, ba su da magoya baya, kwatar musu za a yi. Muka zo muka yi zaɓen 2023, Allah da ikonsa da ƙarfin mulkinsa ya tabbatar mana da Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a shekara ta 2023, bayan al'ummar Kano sun zo sun yi wannan zaɓe wanda ba Abba Kabiru Yusuf suka zaɓa a wannan lokacin ba, sun zaɓi mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. So ikirarin su na kwatar gwamnati, Allah bai ba su iko sun kwata ba. To yanzu da suka koma cikin su, abin da suke gaya mutanen su, ko sun ci ko ba su ci ba, za su kwata a shekara ta 2027. Sun manta abin da Allah ya yi a shekara ta 2023. So mu muna tare da Allah subhanahu wataala, kuma muna da yaƙini Allah subhanahu wataala Allah zai mana, domin abin da mutane ba sa ganewa shine shi Allah baya barin zalunci. Kuma wannan abin da gwamnan jihar Kano ya yi wa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na butulci da cin amana, Allah ba zai ba shi damar ɗorewa akan mulkinsa ba, domin in Allah baya barin zalunci ya ɗore. Hakikanin gaskiya, duk wanda ya san harkar siyasa ya san cewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya zalunce mu, Mu 'yan Kwankwasiya, kuma ya ci amanar mu, kuma ya yi mana butulci yau mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci. Don haka wannan butulcin ba zai bari, ba zai faɗi ƙasa ba, kuma Allah ba zai bar shi ba. Allah zai nuna musu cewa shi Allah Allah ne, kuma baya barin zalunci, kuma Allah ba zai ba da dama butulci da cin amana ya ɗore ba.